Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
Da alamun kifewar gwamnatin sojojin Nijar da suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum juyin mulki da nasarar Muhammad Bazoum idan aka gwabza yaƙi tsakanin ƙungiyar ECOWAS da tsofaffin sojojin Nijar ɗin. Wannan sanarwa ce daga Mr. Bola Ahmed Tinubu. A jiya ya yi wannan sanarwa, sai dai kuma ana wata ga wata. Ƙasashe guda biyar sun yi alkawari za su dafa wa ƙasar Nijar ɗin domin ganin sun yaƙi ƙasa Najeriya. Wata sanarwa da shugaban sojojin Nijar ya yi, wannan sanarwa ta yi matuƙar ɗaga wa ƙungiyar ECOWAS hankali, duba da irin yadda shugaban sojojin yake cewa su ma dai sun shirya tsaf wajen ganin sun yaƙi duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa su, inda sojan yake cewa lalle ba za su ba Bazoum mulkin shi ba, ya zama dole a ci gaba da mulkin Nijar a ƙasar ta Nijar. Sojan ya yi alkawari cewa ba zai yadda ya ba Bazoum mulkin shi ba, domin kuwa Nijar dole ne sai an ci gaba da mulkin soja. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ta yi alkawari inda ta ce za ta kira China da Kamaru har ma da Chadi da sauran ƙasashe irin su Amerika domin ganin sun taimaka mata da sojoji haɗe da kayan yaƙi domin su yaƙi ƙasar Nijar da ma sauran ƙasashen da suka yi alkawarin taimaka mata. Wannan sanarwa ce daga bakin Mr. Bola Ahmed Tinubu. Kowa dai ya san shine jakadan hukumar ECOWAS. Tabbas Bola Ahmed Tinubu ya yi wata sanarwa wacce ta yi matuƙar tashin hankalin al'ummar Nijar, inda ya ce za su fara kai farmaki ne a koda wani irin lokaci. Alamu dai sun gama bayyana ƙarara, saura kwana 4 Bola Ahmed Tinubu ya fara kai farmaki zuwa ƙasar Nijar da ma sauran ƙasashen da suka yi alkawarin taimakawa Nijar ɗin. Amma kuma abin da ya shigar wa sojojin Nijar ɗin duhu shine Bola Ahmed Tinubu ya ce a cikin kwana 4n nan a koda wani irin lokaci zai iya kai farmaki, inda kuwa in dai kwana 4n ba a yi ba Tinubu ya kai farmaki, alamu ne da suke nuni za a yi nasara a yaƙin da za a yi. To masu sauraro, wannan dai shine cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, amma kafin nan muna ga mai roƙonka da idan wannan ɗin ya kasance shine shigowarka ta farko wannan channel ɗin, da ka daure ka yi mana alamar subscribe, sannan ka yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.